Aƙalla bashin Naira biliyan 46.17 wasu gwamnonin Najeriya suka ciyo domin biyan ma'aikatansu albashi. Jami'ar Tarayya da ke Abuja za ta fara gwajin shan kayan maye ga ɗalibai da ke neman gurbin karatu a ciki. Gwamnan jihar Taraba ya ce 'yan bindiga na iko da wasu yankuna a cikin jiharsa. 'Yan sanda a Katsina sun kama wani da ake zargi yana da hannu wajen garkuwa da ɗalibai mata biyar a jami'ar tarayya da ke Dutsen Ma. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Muka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Oktoban shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga cikakkun labaran. Wasu daga cikin gwamnonin jihohin Najeriya 36 sun karɓo bashin kusan naira biliyan 46.17 daga bankuna uku tsakanin watan Janairu zuwa Yunin shekarar da muke ciki domin biyan ma'aikatan jihohinsu albashi. A wani bincike da jaridar Punch ta gudanar ya nuna a rahoton rabin shekara da aka samu daga bankunan Access, Fidelity da Zenith ya nuna jihohi sun karɓo bashin kuɗi daga bankunan. Binciken ya nuna gwamnonin ƙasar sun fi ta'allaka ne da bankin Access wajen ciyo bashi a shekarar nan da muke ciki, inda a cikin watanni 6 suka ciyo a jihohi suka ciyo bashin naira biliyan 42.97. Kazalika bankin Zenith shi ma ya bayar da bashin naira biliyan 1.78, yayin da jihohinsu suka karɓo bashin naira biliyan 1.42 daga bankin Fidelity. Rahoton ya bayyana cewa daga cikin jihohi 36 na Najeriya ba a samu bayanai akan jihohin irin su Rivers, Sokoto, Akwa Ibom, Edo da Lagos. Sauran jihohin da babu bayanai game da kuɗinsu daga farkon shekarar da ta gabata zuwa shekarar da muke ciki su ne Kaduna, Bauchi, Zamfara, Yobe da kuma Ogun. Bashin kuɗi da gwamnonin suka karɓo ya nuna bashin da ke wuyan Najeriya jihohin Najeriya ya ƙaru a cikin shekarar da muke ciki. A nan kuma kwamishinan yaɗa labarai da al'adu a jihar Benue, Meto Abo, ya shaƙi iskar 'yanci bayan da wasu masu garkuwa suka yi garkuwa da shi a jihar. Kwamishinan ya shaƙi iskar 'yancin ne da safiyar yau Alhamis bayan shafe kwanaki 12 a hannun masu garkuwar. Jaridar Punch ta rawaito cewa kwamishinan ya koma gida ne da misalin ƙarfe 1 na daren yau Alhamis. Wata majiya ga iyalan kwamishinan sun bayyana cewa ba su bayyana cewa ko an biya kuɗi ba ko ba a biya kuɗi ba kafin sakin kwamishinan. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya tabbatar da sakin kwamishinan na labarai a yau Alhamis tare da godewa gwamnan jihar da kuma jami'an tsaro. An yi garkuwa da kwamishinan ne a daren ranar Lahadi 24 ga watan Satumba a gidansa da ke Zaki Biam da ke jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina sun tabbatar da kama wani da ake zargi yana da hannu a yayin yin garkuwa da ɗaliban jami'ar gwamnatin tarayya ta FUDMA da ke Dutsen Ma a jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ASP Abubakar Aliyu ne ya tabbatar da kama wanda ake zargin. Kakakin ya ce rundunar ta kama wanda ake zargin ne da baiwa 'yan bindiga bayanan sirri da kuma kama ɗaliban. Aliyu ya ƙara cewa ya zuwa yanzu jami'an su sun bazama cikin dazuka da ke jihar domin kuɓutar da ɗaliban mata biyar da aka yi garkuwa da su a ɗakunan kwanansu da ke jami'ar. Kakakin ya bayyana cewa za su ci gaba da gudanar da bincike akan mutumin domin samun wasu bayanai daga gare shi. Masu garkuwar sun yi garkuwa da ɗaliban ne a ranar Laraba 4 ga watan Oktoban da muke ciki a ɗakunan kwanansu da ke cikin jami'ar. A bisa al'ada al'ummar musulmi a duk shekara na gudanar da bikin takuta domin tunawa da ranar da aka haifi shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bikin wanda ake gudanarwa a duk shekara a dukkanin ranar 19 ga watan Rabi'ul Awwal ɗin da muke ciki. Al'umma na fitowa domin gudanar da zagayen ranar sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A yayin bikin na takuta mutane na shiga iri daban-daban domin nuna murna da farin ciki da wannan ranar. Ita ma makarantar Raudatu Tarbiyyatin Nurul Huda Littafizul Qur'an wa Dalailul Khairat da ke unguwar Kurna ta bi sahun jerin waɗanda suka gudanar da bikin na takutaha.
A yayin bikin, wasu daga cikin malaman makarantar da ɗalibansu su ma sun nuna farin cikinsu a gurin bikin.
Ba mu yi abin da Allah ya yi manzon Allah ba, domin Ubangiji subhanahu wataala shi ya karrama manzon Allah irin karramawar da ba a taɓa yi wa wani bawa ba, kuma ba zai yi wa wani bayansa ba.
Ko a hanya ka tara wani kai mai hidima dan manzon Allah, sai Allah maka abin da yake masoya manzon Allah. Don haka ina ƙara jan hankalinmu mu gane muhimmancin wannan rana, mu gane biki ne na mai zaman kansa.
Imu imu a unguwar Kurna mu muka fara yin wannan zagaye na takutahar manzo Allah, har unguwar kowa da kowa ya ɗauka.
Muna farin ciki da wannan rana, muna farin ciki da wannan rana sosai, kuma muna godiya da Allah da ya samu a cikin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke nuna farin cikin su.
Kai, ai wannan rana ce ta musamman, rana ce ta masoya. Rana ce ta masoya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Mu fito kwanmu da kwarkwata, mu nuna shauki da soyayya ga shugaban mu fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Ai gaskiya irin farin cikin da nake ba zai taɓa misaltuwa ba, don wallahi kuna ganin jama'ar da suke wajen nan tun da na fito daga gida, duk wanda na gani wallahi tsikar jikina tashi take, saboda ba wanda ya isa ai masa wannan al'amarin idan ba manzon Allah ba.
Wannan rana da Allah ya nuna mana ya kawo mu, muna ƙara godewa Allah. Muna gode wa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ya ƙara maimaita mana. Kan malam Allah ya ja mana ran gwani Sa'adanu.
Shugaban makarantar Gwani Sa'adani Sani Umar Ɗan Ringim ya yi jawabi dangane da bikin.
Mu a wajen mu ba wata rana ta kai wannan, ba kuma wata rana za ta kai mana wannan. Domin da ita ne bawa zai samu kowane irin arziki na lahira da na duniya. Domin babban arziki shine cikawa da sa'ada, cikawa da alkhairi, cikawa kuma ya zamanto ƙarshen cikawa ka haɗu da annabi a barzahunka, kana tare da shi, ka tashi tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Mashauƙantan maza Allah da ake fitowa wannan rana ake farin ciki da ciyarwa da shayarwa da kwalliya, illa ina kira ga matasa masoya manzan Allah da iyayen matasa maza da mata, sai ka girmama ranan nan sakamakon irin shiga da zaka ga saurayi yayi, ya shigan mata, ya shiga ya kitso a kansa, ya rawa mara kyau, abubuwa dai wanda da fitintunu wanda wani ma ba zai tashi yin rigima ba sai a irin wannan rana ta haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta tunawa da kewayowar rana babba irin wadda ba wata rana ta kai ta da abin da ya samu arziki dalilin wannan rana ne. To ya kamata matasa su ga girmanta, domin a irin wannan rana in ka yi wasa sai ka zo ka rasa imaninka, ka rayu ba imani, ka kuma mutu ba imani, domin duk abin da ka yi a cikinta to ka yi ne ka taɓa martaba da janibi na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Musulmi sun gudanar da bikin na Takutaha ne a ranar Laraba. Masu kallon mu, kada kuma ta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labaran na Matashiya TV, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma bayyana ra'ayin ku ta kan namba 08096399266. Bar mu karɓi wannan saƙo. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Hukumomin jami'ar birnin tarayya Abuja sun bayyana cewa za su fara gwajin ƙwayoyi ga dukkanin ɗalibin da ya nemi gurbin shiga makarantar. Shugaban jami'ar Farfesa Abdulrashid Na Allah ne ya tabbatar da hakan a ranar Laraba a gurin shirye-shiryen bikin yaye ɗalibai karo na 27. Shugaban ya ce jami'ar na son sanin halin da kowanne ɗalibi a kan ƙwayoyi domin taimaka musu wajen kaucewa amfani da su. Na Allah ya bayyana cewa za su haɗa kai da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA domin taimakawa ɗalibai da ke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi bayan kammala karatunsu. Abdulrashid ya ƙara cewa a yayin bikin jami'ar za ta yaye ɗalibai masu digirin digirgir guda 100 sai kuma masu digiri na biyu sama da mutum 700. Farfesan ya ce akwai wasu ɗalibai sama da 7,000 da za a yaye su a ranar Asabar mai zuwa bayan kammala digirinsu a jami'ar. Shugaban ya ce a halin yanzu sun inganta jami'ar ta dawo ta duniya, inda suka dawo da ɓangaren harsunan duniya kamar Faransanci da Jafananci da kuma yaren Portugal. Kazalika ya ce jami'ar ta mayar da koyon ɗaya daga cikin kowanne yare wajibi ga kowanne ɗalibi kafin kammala digirinsa. Gwamnan jihar Taraba Agbu Kefus ya buƙaci da a tura wa jihar ƙarin jami'an tsaro soji a jihar domin ƙwato guraren da 'yan bindiga suka mamaye a jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a wata ziyara da ya kai wa babban hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Taoreed Lagbaja a hedkwatar hukumar da ke Abuja a ranar Laraba. Gwamnan ya ce 'yan ta'addan suna cin karensu babu babbaka a wasu yankunan jihar inda suka mayar da wasu guraren mahallan zaman su. Gwamnan ya kuma bayyana cewa bayan turawa jihar jami'an tsaro zai samar musu da dukkanin abin da ake buƙata bayan sun isa jihar. A yayin jawabin, babban hafsan sojin na ƙasa Laftanar Janar Taoreed Lagbaja ya yi alƙawarin tura ƙarin jami'an tsaro zuwa jihar ta Taraba. Sannan ya ce nan ba da daɗewa ba za a tura ƙarin jami'an tsaron jihar domin kula da rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar. A nan kuma sama da mutane 563 da ke unguwar Tana'a a cikin ƙaramar hukumar Yola ta Gabas a jihar Adamawa ambaliyar ruwa ta raba da mahallansu a jihar. Mataimakin gwamnan jihar ya tabbatar da faruwar lamarin bayan ziyarar jaje da ya kai wa al'ummar yankin a ranar Laraba. Mataimakin gwamnan ya bayyana cewa gwamnan jihar ya yi alƙawarin za a kawo musu ɗauki domin rage musu raɗaɗin halin da suka shiga a yayin ambaliyar ruwan. Bayan faruwar lamarin, mutanen da abin ya shafa sun nuna sun samu mafaka ne a makarantar sakandaren GDS da ke yankin Limawa Jimeta da ke Yola, babban birnin jihar. Shugaban makarantar Musa Hassan Jada ya bayyana cewa mutanen da abin ya shafa sun tare ne a ajujuwa bakwai da ke cikin makarantar. Ambaliyar ruwan ta faru ne dai bayan cikar da kogin Benue ya yi bayan yin mamakon ruwan sama tare da kuma da sako ruwan dam na Lagdo da ke ƙasar Kamaru. Masu kallon mu, duka duka an muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin Etan Tatas Abubakar Murtala Ibrahim, Amina Tare Muhammad da taimakon Masauda Abdullahi suka sa da kuni Khadija Ahmad ta nake ta mu kasance cikin ƙoshin lafiya.